Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ina masoyan Nura M Inuwa, ina kuma maƙiyan Nura M Inuwa, ina masoyan Hamisu Breaker, ina kuma maƙiyan Hamisu Breaker. A yau ku ne kuke da damar da za ku yanke hukunci kuma za ku gaskata maganganun da ake ta yi akan waɗannan manya-manyan mawaƙa. Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker sun samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci kuma sun sanu a cikin ƙanƙanin lokaci, amma ta wani gefen idan aka bibiyi batun Nura M Inuwa, babu batun sauƙi a cikin ɗaukakarsa, domin ya sha wahala, musamman ma idan aka yi la'akari da gwagwarmaya da ya dinga iba a faɗin rayuwarsa. Kar ku manta da cewa kaɗan daga cikin tarihin Nura M Inuwa, an dake shi akan waƙa, an taɓa jijjima ciwo akan waƙa, an watsa mishi acid akan waƙa, an taɓa ƙone mishi mota akan waƙa, an taɓa jifansa akan waƙa, an taɓa kawo mishi hari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan waƙa, an daki Nura M Inuwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan waƙa, an jefi Nura M Inuwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan waƙa. Nura M Inuwa ya sha gori ta ɓangarurruka daban-daban akan waƙa. Nura M Inuwa ya sha zagi daban-daban akan waƙa. A tarihin mawaƙan Hausa babu wanda ya sha azaba kuma ya sha gwagwarmaya a kamar Nura M Inuwa. Amma sai dai da ya jure wannan, ya tsaya ya nutsu, sai gashi kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan da ake matuƙar ji da su a cikin mawaƙan Hausa ɓangaren waƙar soyayya ta ɓangaren Kannywood. Sannan idan muka ƙara waiwaye, akwai waɗanda da yawa suke cewa Hamisu Breaker ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas masu sauraro ba su yi ƙarya ba akan wannan gefen. Hamisu Breaker bai sha wata wahala akan waƙa ba. Amma me wasu da yawa kuma suna ta cece kuce kan cewa Hamisu Breaker mai gidan kansa da kansa ne. Waɗanda suke wannan cece kuce, ku sani cewa Hamisu Breaker yaro ne ga Nura M Inuwa, kuma da ba da Nura M Inuwa ba, da tuni Hamisu Breaker bai kawo wannan mataki da yake kai ba. Kar ku manta da cewa Hamisu Breaker har waƙa ya yi wa Nura M Inuwa ta godiya da jinjina da yabawa, domin Nura M Inuwa shine gata kuma jigo a gurin Hamisu Breaker. Hamisu Breaker yaron Nura M Inuwa ne. Mutane da yawa suna yawan yi mana complain akan haka, kuma mutane da yawa suna yawan yi mana maganganu akan hakan. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu kan cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina waɗanda suke harkar comedy, ina waɗanda suke harkar waƙa, ina waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa, ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel? Ku sani cewa wannan dama ba ta bar ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ku sani cewa YouTube channel shi kaɗai ne yake da damar da zai tallata ma saƙonka, waƙarka ko bidiyonka a ƙanƙanin lokaci, musamman ma mawaƙa da kuma waɗanda suke bidiyoyin kasuwanci. Ku sani cewa YouTube channel shi ne yake da damar da zai isar muku da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci domin a san ku, a dinga neman ku. Ba mu tsaya a nan ba, ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ina waɗanda suke zaune a gida, ina waɗanda suke da shaguna, ina kuma waɗanda suke harkar transport, ina kuma masu kamfanonuwa? Ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Domin talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ku sani cewa a yanzu ƙofa a buɗe take ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa.